Ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa ya kawo mu wannan safiya ta Alhamis, 18 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, nan Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da darasi cikin Tarbiyatul Aulad fi Dawi Kitabi wa Sunna, wanda muke karantawa irin wannan lokacin. Yau ma cikin yardan Allah gashi ya ba mu iko, da fatan Allah ya shige mana gaba. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu yana cikin gaba ta uku cikin at-tarbiyya min sunan sabi'a ila rabi'a ashara, ma'ana tarbiyyan yaro, kulawa da yaro, tsayuwan daka da yaro sanda ya kai shekara 7 zuwa shekara 14, zamo ya samu aƙida, tauhidi, sannan kuma ga sallah, ya hori, ya saba, ya bi jinin jikinsa, sallah ta shiga zuciyarsa, sannan kuma karantar da shi ƙur'ani, zama cewa ya iya karantawa, ya san ma'anansa, kuma ya zama dastor nashi. Na duk wani abu in ana maganan constitution, to shi zuciyarsa ko nashi constitution ɗin ƙur'ani ne. Sai ya gabatar da tsari na ƙur'ani akan komai, ya ji wannan a zuciyarsa, sannan kuma cusa masa ɗa'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za mu ɗora na huɗu. Mala ya ce tarbiyyatihim ala muhabbatil ulama wa wullatil umur. Yace tarbiyatuhum, tarbiyyansu, ala muhabbatil ulama, akan san malamai, daga shekara 7 zuwa 14, iyaye su tabbatar da sun cusa ma 'ya'yansu son malaman da suke koyar da su, tun daga kamar mu a nan gida matakin fari a ce karatun allo, to a cusa mishi son malamin allon, ya ji yana son shi. Malamin islamiyya ya ji yana son sa. Malaminsa da yake karantar da shi littafai ya ji yana son sa. Malaminsa da yake koyar da shi boko ya ji yana son sa. Wannan iyaye su za su yi wannan. Wa wullatil amr, sannan kuma da jagororin lamura, tun daga kan mai anguwa, iyaye su cusa ma 'ya'yansu san mai anguwansu, dakacansu, hakiminsu, sarkinsu.
Kansila, ciyaman, 'yan majalisun jihohi na tarayya, har ya zuwa shugabannin ƙasa, jami'an tsaro, duka yara su ji suna son su. Kuma ka san za a samu wannan, to so hana ganin laifi. Ba yadda za a buɗe aibi na jagorori. Mala ce min umurul muhimma allati yanbaghi lil aba wa ummahat al inayatu biha tarbiyatul abna ala mahabbatil ulama wa wulatil amr. Yace yana daga cikin al'amura masu muhimmanci wanda ya kamata iyaye, uwa da uba, su kula da shi wurin tarbiyyar 'ya'yansu, shine ƙaunan malamai. Ji yaro yana son malaminsa. Wa wulatul amr, da shugabanni, la'anna ulama warathatul anbiya. Yace domin malamai magada annabawa ne. Wal anbiya lam yurusu dirhama, su kuma annabawa lam yurusu dirhama, ba su bar dirhami ba. Su ba sun bar dirhami ne malamai suka gada ba. Wala dinaran, ba sun bar zinare ne ba. Kun gane wannan da kyau ko? Suka gada. Inna ma warasul ilma, su sun bar ilimi ne. Faman ahadahu, duk wanda ya riki wannan ilimi, ahadha bi haddil wafir, to ya riki rabo cikakke min mirasihim, daga gadansu. Kila mun gane wannan da kyau. Saboda haka malamai magada annabawa ne. Idan ka cusa ma 'ya'yanka san malamai, to shikenan, ɗanka zai so su da abin da suka gada. Kaga sun gaji alheri, yaranka zai taso cikin alkhairi. Yace wa la'annal ulama idza shakak fihim, ya ce domin malamai idan kai shakka, akai shakka a kansu, akai shakka a cikin lamarinsu, wa bi ilmihim, to ya hada da iliminsu, hadda iliminsu. Ka koma kana shakka, kana zagin malami, kana cin zarafin shi gaban ‘'ya'yanka, to shi kenan, ilimin da ‘'ya'yan suka ɗauka ma za su watsar. Ka kashe kanka. Kuma abin da yake faruwa kenan, ko ba haka ba? Ba wa'inda ma aka raina irin malaman da suke karantar da haƙiƙanin tarbiyyar malaman addini, ko ba haka bane ba? Yaro ana ladabtar da shi, sai iyaye su nuna rashin goyon bayansu. In kaga irin wannan, shi ma uban ɗan tasha ne, za mu ne ya ci da mu je mu, shi kanshi bai da tarbiyya. Idan ba haka ba, ana gafata malam, ɗanka aka ladabtar da shi, ƙa'ida allimuhum ne wa addibuhum. Aka sai na Ali bin Abi Talib ya faɗa ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ku tsara kanku da iyalanku ga barin wuta. Sai ce allimuhum wa addibuhum, tsare sun da ake magana, a kurantar da su, ka ladabtar da su. To da an masa ladabi ba, shikenan. Tana dawowa ta gaya ma mamanta, mamanta ce ƙyale ta, ai muguwa ce, yar banza. Shikenan, kin jefa mata kinta kuma kin kashe ta. Duk abin da ta karanta ba zai mata albarka ba. Wani kuma uban ne mahaukaci, in kira waya ya zagi malami, ko ya shigo cikin makaranta hankalinsa a tashe, wai an daki baban shi. Kasa akwai wanda ba su iya son yaya ba.
Wai shi dai kar a cutar da shi. Wallahi tallahi, idan ba a cutar da shi wurin masa ladabi ba, shi zai cutar da kai wajen zubar da mutuncinka. Wasu ba su iya son 'ya'ya ba kwata-kwata, har son yakan koma ƙiyayya. Wani malami mai yake gaya mana, wani uba ya je da yaron shi shagon aski, ana ma yaron aski yana tsandara kuka, wai yana dan Allah kai shiru mai sunan baba. Wai shi ma sai ya fara hawaye, kukan yaron ya sa shi kuka. Wannan ba shashasha ba ne, isa karai ne wannan. To ana samun irin wannan da yawa. Kuma kamar yadda na faɗa, wallahi malaman addini aka raina. Ko a masallaci an fi raina liman, an fi raina malamai. Ka je FCE mana, ka ga Fatiha cikakkiya ba zai karanta maka ba, amma ana tsoron shi saboda shi yana da hafilatun rafi'a, zai ɗaga zai sauke, yana da kari over. Kila mun gane wannan da kyau. Tahalilin Fatiha ba zai iya karanta maka ba. Daga yana muna ganin su ba, amma ga ana bin shi sau da kafa, la ya suna Allah ma amarahu. Duk abin da ya gindaya ba mai shallakewa, yana cewa yanzu zai shiga ƙarfe 7, kuma in ya shiga babu mai shiga. Yanzu za a ga yaran mu a hanya tun dare, iyayen sun tattale su. Ba shi sa duk lamarin mu ya girma ba, duk lamarin mu ya lalace ba. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Sha'air na Allah duk shine muka ɗauke shi ba komai ba sai na duniya. To ga duniyan nan, sai ka je ka kamo ta in taka ci. Dadin abin, wa inna lana lil akhirata wal ula, duniyan da lahira Allah ya ce namu ne. Man kana yuridu al ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Wanda ya ce duniya zai nema, Allah ya ce za mu gaggauta, ajjalna lahu fiha, za mu gaggauta bayarwa a cikinta, amma wa ma na sha, wanda muke so, ba wanda kake so ba. Ina ai ta hannun riga. Kila mun gane wannan da kyau. Liman nuridu, ga wanda muka ga dama. Saboda haka dole mu dawo mu shiga taitayin mu. Shi sa malam kuka je yana bayani a nan. Wannan bayani ne mai matuƙar muhimmanci. Ka cusa ma 'ya'yanka yashi, domin da zarar sun zo sun taso suna da shakka, daga suna da shakka, suna jin zafin malamai, to har da ilimin da suka koya ne. Wa adami ihtiramihim, da kin girmama su, wa izhar ahba'ihim inda al-abna, da bayyanar da kurakuran malama a wajen yaran, bayyanar da kurakuransu, dan ba masumai ba ne. An gansu da kurakurai, eh, to ka zo ka gaya musu, zo ka gaya musu. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ya ce to a wani sai ya zauna ne gaban yaran ne. Ya ce yusabbibu al-hatara azima, ya ce yusabbibu al-hatara aziman ala um ko ala al-umma, ya ce yana sababar da hadari mai girma ga al'umma. Wanda ya koma yana zagin malamai ko yana kaskantar da malamai gaban 'ya'yan shi, to wallahi ya saki hadari cikin al'umma, ko yanzu ko an jima za a gan shi. Domin babin farko, yaron ba zai albarka ba, ilimin yaron ba zai albarka ba. To ka ko ga ya taso ba shi da albarka, kaga zai cutar da wasu. Yace li'anna al-ilma yutalaqa an dariqihim, domin ilimi ana karɓa ne ta hanyar su. Ya ga mu a cikin masallaci yanzu muka zo za mu yi sallah, muka ce wane yi mana limanci.
Yana zuwa zai ce a daidaita sahu, cewa a daidaita sahun nan kawai sai ka tambaye shi a ina ya san wannan. Ai ba a haifo shi da shi ba ko? Ba kuma ya sha ruwa ne ba, daga sha sai ya ji a daidaita sahu. Yana juyawa zai kabbaran harma, a tambaye shi a ina ya samu wannan kabbaran harma, ina ya koya. Shi ma ba an haifo shi da shi ba ne. Yana zuwa zai karanta Fatiha, ba an haifo shi da shi ba ne. Sura ba an haifo shi da shi ba ne. Yana yin mana limanci. In ka ji mun yi shiru, mun san yana daidai ne. Haka ne ko ba haka ne ba? In ba daidai ba ne, za a gane ba daidai ba ne. Na shigo masallaci shekaran jiya sallar la'asar, sai na samu wasu yara su suke sallah. Sai na ga bari in bi yaran saboda ƙarfafansu. Yaron yana sallan shi, tun da na zo na kabbara sallah, na jawo ɗaya muka zama mu biyu, sai yaron ya tsorata. Kila mun gane wannan da kyau, wasu mu sun gani yayi. Ya riga ya yi raka'a ɗaya, yanzu ba za a yi na biyu a zauna ba ne. Yana zuwa da ya je raka'a na biyu ya sujjada ɗaya sai ya zauna. Kila mun gane wannan da kyau. To yanzu tasbihi ba zai wadatar da shi ba, dole magana za a yi don gyaran sallah. Ce ai ba kai sujjada ɗaya ba, ya sake koma. To in ya taso me zai yi? Ba zama zai ba, sai ya sake tashi. Ganin haka sai ne sallama, na ce yi sallama, ya yi sallama, na ce koma baya. Sannan sai muka sake yin sallah. Yanzu a nan kai tsaye da aka ga zai wuce wuri, ba an nuna mishi ba, ba an ce dakata yanzu a zuwa ingantacciyar sallah ba. To inda ya yi daidai fa, a ina ya koya? Malami ne. Shi sa ku kula da kyau ku gani, wallahi wanda suka san abin da suke yi suna fifitar da malaman, suna fifitar ma 'ya'yansu da malamansu wallahi fiye da kawunansu. Wani yanayi wanda ya koyar da kai wallahi wanda ya haife ka, wanda ya haife ka ya sako ka a cikakken jahili ne. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah ya ce wallahu akhrajakum fi buduni min buduni ummahatikum. Allah shine wanda ya fitar da ku daga cikin ƴaƴanku mata. Ai da safen nan kila an ma wani haihuwa, da daddaren jiya kila an ma wani haihuwa. Amma a je yaron yanzu da aka haifo shi, ai da karatu aka haifo shi ko? Shine la ta'lamuna shay'an, bai san komai ba. Daga nan zuwa shekara 7 sai a ji kuma yana karanta suratul Fatiha. Waye koyar da shi? Makaranta ne. Kuma ba wani abu ke sababu da haka ba, wai yan kwabban da mutum ke bayarwa, wani wai yana ganin ɗan abin da ya zo ya bayar, to wannan kuma ya siya maka ya maka walakanci, ya siya ya ba shi lasisin ya taka wanda ya so a cikin makaranta. To ko ƙyale ka aka yi, ilimin ba zai ma albarka ba. To amma kuma akwai masu hankali, wallahi malam. Shi yasa na ce maka mu muna bambancewa, duk wanda muka gan shi da irin wannan, in ka duba sai ka ga shi ɗin kanshi ɗan tasha ne. Bi ma'anar kalma bai yi karatun ba ne. Yawanci su ne za a gansu da rawan kai da hauka. Amma wanda suka san abin da suke yi za a ga sun zo da mutuntawa da girmamawa.
In koke ne ma za a ga sun kawo, su ce sun zo ne ba don komai ba saboda a kula, saboda a wurin karantarwa za a iya samun kurakurai. Wani lokaci prefect, wani lokaci monitor a aji, malami bai ma sani ba. Wani lokaci malamai a wurin karantarwa, wani lokaci a wurin ladabi za a iya samun kuskure. Akwai wani prof yana nan a Locust, Prof Isa sunan shi, ba zan taɓa mantawa da shi. Yana ABU ne. Yarinyar shi ta yi ba daidai ba. Wurin yin mata ladabi haka sai zama aka samu kure. Wallahi ya taso ya zo gidana, ba ni nan, aka ce ina wancan gidan, ya taho. Ya ce ma malam ga abin da ya faru, amma ba wai ni wannan bai taɓa damuna ba. Ya ce kawai dai na haskaka muku ne don ku rinka sa ido. Ya ce saboda wasu iyayen ba su da hankali. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Ya ce idan wasu iyaye ne sai ga ba a wannan ba. Ya ce cewa na yi a ƙara mata. Shi yanzu bai buɗe ƙofar abin da aka yi mata ba mai ba daidai ba ne, a an ma yi daidai, amma ya zo dai ya haska ne. Yanzu dan Allah wannan gobe za ka sa ido nan ya taimake ka ko bai taimake ka ba? Wallahi malam, ina a wata makaranta inda nake aiki, na ganin ma ido na an daki ka yarinya, uba ya je ta sota, kuma wanda ya daki yarinyar headmaster, kuma ta makara. Uban ya je ta sota, yana shigowa ya ce, wa ya ce ka dakan min yarinya? Na kawo maka ka dake ta ne? Ko na kawo maka duka ne? Ya zazzage shi gaban yarinya. Ya ce kuma wallahi ka sake dukan min ita, wallahi sai ta rama. Yana tsaye shi kuma yana kallon shi. Babana ina jin kai ne ai. Kun gane wannan da kyau ko? Isa in ce muku wallahi wasu iyaye bai dace masa haihu ba. Ina gaya maka, kuskure ko aka samu suka haihu, ya kamata su tsaya an haife su tukuna, don ba su zamo mutanen da za su haifo mutane ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wallahi abin da yake faruwa ke. Wani ya taba zuwa a rikice, shi ma an daka mishi yarinya. Malama ta daka mishi yarinya. Muna mazan gudu, ya zo ya gama karanta min tas. Na kira malaman, ta ce kawai ya kama wata yarinya ne a cikin aji, kawai yana duka. Ta yi ta yi shi ta tsala mashi bulala. Ya ce to mu je ajin, muka je ajin nan, ajin ne eh, waye da ka ta nuna mu. Sai na ce to kin ga da ba haka ya kamata ki ba, amma zo nan. Sai in ce mishi dan jira mu a nan, na bashi a cikin ajin, na ce a dan kula mana da su, bari in zo. Ina ta cikin masallaci, yara wannan ya fita ya ce kai ba za ku fita ba, wannan ya fita ya tara wannan, sai kawai ta sai lafta ma wani bulala. Sai na shigo na ce me ya faru kuma? Ya ce wallahi malam ba sa ji ne yaran nan. Na ce to kaga har da ɗanka kenan yanzu, kaga shi ma baban wannan inda zai claiming irin naka, to kaga da makaranta ta lalace. Ce kuma wallahi haka ne malam, wallahi haka ne malam, yaran ne ba sa ji, sai an jima, sai an jima. Ya wuf ya fice. Yanzu kaga son ƴaƴa na banza ya rufe masa ido.
Ƙalubalen fa da makarantu suke fuskanta ke, da na allo, da na islamiya, da na zaure. Shi yasa ku bi da kyau, annoban da ya same mu yanzu, duk makarantun allo sun mace. Sahihai na malamai dattawa irin na da, yanzu yara ne. Ya ɗaga bulala zai daki yarinya, yana ɗagawa, cikin ci kaza kazanki. Tun a nan bayi da tarbiyya. Kila mun gane wannan da kyau. Ko wanda ya ce ya zabga mata zagi irin na maguzanci, "Kin ci kaza kazanki." Abin da ya kulle da shi a zagi, ya ce "Munafuka." Kaga kafira. Don ka tambaye shi wani irin munafunci yake magana, to irin wannan ne ba. In ka zo kamar makarantun zaure haka, duk sun mutu. Wanda suka rage su ne na duniya. Su kuma wannan dama ita ce akbar hammina, kuma ga nan dai ita kuma kullum ita ke nana yaran da ƙasa. Haka ne ko ba haka ne ba? Ji mutum ya zo yana munna, "Kai, wallahi yaro na ya samu credit a WAEC, ya samu," jikin shi yana rawa. To an ji ya gama samu tas, ya kai duk inda zai kai, ya dawo ya zama maka kaya a gida, ya zama maka kaya. Ya yi digiri ba aiki, ya ɗora na biyu ba aiki, kuma zo yana ƙyaman ya taimake ka. Ka je gona ba za shi ba, ka matsa ya ce, "Baba, ka yi haƙuri, irin wahalan da kai gaskiya mu ka ni da Allah, ka dai tsaya dai ta tsaya a kanka." Yanzu kai a wurin shi menene wahalalle? Gidanka ma ba zai kwana ba, saboda gidan ƙasa ne, sai ya fara raɓe-raɓe daga gidan abokai sai gidan wa, sai gidan 'yan uwanka masu hali. Yana nuna gajiyawanka, ba shi Kaduna, ba shi Abuja, ko ba haka ba ne ba? Duk wani abin da kai ka taso akai yana kyama. Jama'a, ba haka abin da yake faruwa ba kenan? Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Ina abin da asari muna gani. Su kuma mutanen da wannan allon da ka gani, Allah ya ɗaga su. Shekara 17, shekara 20, duk attajiran garin nan ka je ka bi tarihinsu, irin wanda suka yi suna, irin su ɗan Sabo Lemu, mu a nan irin su Alhaji Iyayi, ko ba haka ba? Irin su Alhaji Sani ɗan Fulani, irin su Alhaji Adamu Tiri, wanda duk suka fito da abin hannu da rufin asiri, irin su sarki nan duka da suka mutu da arzikinsu, ‘ya'yansu sun ɗasgwani wannan arzikin ne suka ɗora. Ka je duka bi ka gani, shekara 17, 18, Allah ya rufa musu asiri, saboda abin niyya ce. Suna kai ‘ya'yansu ne su yi karatu su rabu da jahilci. Mu kuma yanzu muna kai su ne su danna na wasu. Shi kuma ilimi da wannan ya shigo, ka samu matsala. Laqad atainaka sab'an min mathaniya wal qur'an al azim la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan wa la tahzan alayhi wa bil janahaka lil mu'minina. In tawazu ya shigo, a ya je ne ya rabu da jahilci. Ɗagawa kuma da saukewa yana wajen wa? Yana wurin Allah. Mu kuma yanzu ba a wannan ba ne ba, a'a, yana wannan makarantar, eh, to yanzu ɗaga wanda ake so yayi, a'a, sai a kai shi can, a shallaka a kai shi can, a kai shi can, wai a ana gogoriyo. Sai ka ji ga turancin ya samu kaman yashi. Ka san da ka taka yashi zaka ji yana "Yes, yes," amma kuma na banza. Jama'a, an gane wannan da kyau? Saboda haka dole mu dawo ana karɓan ilimi ne a wajen malamai. Wa shari'atul islamiyya, haka shari'ar musulunci tutalaka an ɗariƙe, ana karɓa ne dai a wurin malamai. Farillan alola, sunnonin alola, mustahaban alola, ko ba haka ba? A wajensu ake karɓa. Saboda da ka koma ka aibata su, shikenan.
Sai taso baya ganin addini, bai gani addinin shi da wani kima. Irin su ne in tafiya ya tafiya ma sai su canza addininsu, sai su yi ridda. Ga ina ana samu. Ina maka ko wanda ta turo mun wata yarinya ya cikin garin nan ne, ta zama Kirista. Na ce su bincika, kuma ya tabbata. Ana da waɗanda yanzu haka sun canza addininsu, sun canza duk kuma daga irin wannan ne, saboda a irin tun suna ƙanana ba a nuna musu matsayin masu addinin ba. Fa yakuna bi zalika qad hadama shari'atul islamiyya, sai a waye gari kawai mutum ya rushe shari'ar musulunci gaba ɗaya, sai a waye gari ya fita musuluncin ma, ko kuma ya rinka faɗin alfazu miyagu wanda suna fitar da shi musulunci. Jama'a, ba haka ba ne ba? Wallahi ba inda wannan annoban ta yi ƙarfi, ina mai tabbatar maka irin wannan ƙasan. Kuma a wannan ƙasan, wallahi, sorry to say, wallahi Hausa Fulani, sauran yare ba za ka same su da wannan ba. Har yanzu sai ka nan ganin suna da girmama na gaba da su, suna da girmama iyayensu, suna da girmama malamansu. Amma ba inda wannan annoban sai Hausawa ne, ba sa daraja junansu kwata-kwata. Shi yasa gidajenmu ya rushe. Wanka bai da tasiri a wurin ɗanka, haka ne ko ba haka ne ba? Babanka bai da tasiri a wurin matanka, inda ta ga dama za ta yi, ba ma ta kalla wai akwai wani a samanta, ba ta kallo. Duk wa'innan abubuwa su suke maishe mu baya. Malai ce wa kadhalika al-ibnu inda ma yakbur, ya ce to haka ma ya da sanda ya girma, sawfa yabhasu amman yatalaqqal ilma anhu, da sannu zai rinka binciken inda yake karɓan ilimi, wurin wane ne, waye koyar da shi. Ai akwai malaman da sun koyar da kai ne, ka buɗe ido ne ka ganka a gaban su. Haka ne kuma haka ne? Walan ya'khudha anil ulama, ya ce bai karɓa ba, sai waye gari shi bai karɓa ilimi a wurin malamai ba. La'annahum shakak fihim, domin su iyaye sun yi shakka, ko la'annahu shakak fihim, shi yayi shakka ga cikin malaman da suke koyar da shi, wa fi ilmihim, yayi shakka a cikin ilimin su, sai waye gari bai da malami. Kai wa rubbama talaqa min ulama idalala, kai wani ma fa garin irin wannan tsalle-tsalle sai ya waye gari kawai malaman shi kuma batattu ne, sai ya kai shi wurin mishan ko wurin wannan tsalle-tsalle sai ya ɗibe su sai a kai ma 'yan bida. Yaron ka babin farko ya taso a koya mai salatul fati, ko ba haka ba ne ba? A kuma nuna mishi wannan salatin ta fi ta annabi, kaga an kashe maka shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Nan da nan ka je ya haddace da la'ilu, ko ba haka ba ne ba? A kuma nuna mishi wannan da la'ilin ya fi ƙur'ani, a koya mishi ka ji waƙe-waƙe. Wani a ɗauke shi a waye gari shi kenan kawai sai ya waye gari an tura shi makaranta allo, almajiranci, a nan zai koyo sata, a nan yunwa zai yi yunwa ya zama ɗan luwaɗi. Saboda su malaman sun sake su su je su ci da kansu. Ko bara ya zo yana yi, sai kaga tun yana ƙarami an samu ƙaramin mushriki, tunda alfas ɗin da yake fitowa bakinsa, wannan tsalle-tsallen ya kai ka ga haka.
Haka ne ko ba haka ne ba? Sai a waye gari kawai yaro ya taso a ɓace. Malai cewa sabul afkarul munharifa, ko kuma a waye gari ya koma garin wannan tsalle-tsallen, an koma an je da shi wurin malamai wanda suke kawai afkar ne, in nature ne kawai, an raba shi da Allah. Fa kana hadha al-ibnu wasilatin hadamin limujtami, sai ya zama wannan yaro ya zama shine wasila na ruguje bi'a, environment. Tunda da yaro ɗaya ya samu matsala a cikin anguwa, to ai yaron ba zai rinka rayuwa shi kaɗai ba, ko ba haka ba? Dan an jima zai yi abota da ɗanka, sun zama su biyu, eh, matsala ko an jima za a zama su. Kisa ake so a tattare su. Ai yanzu abin da yake faruwa kenan, wasu sun tsaya, amma haɗuwarsu da 'ya'yan wasu shikenan. Kisa babban abin da ya zama wajibi iyaye ku sa ido yanzu, waye abokin ɗanka? Kuma shige-shigen gidaje ka take ma 'ya'yanka birki. Hatta a cikin gidanku in ka san ga wannan ɗakin zai ruguje ma 'ya'yanka tarbiyya, wallahi ka taka musu birki. Ba wani magana, saboda kai za a tambaya, balle anguwa. Wane ya shigo ya abokina ne, eh, to ya koma gidansu, shi ma ana da buƙatan shi a gidansu. Ya zo ya uni zindir a cikin gidanka, eh, to baka taimaki gidansu ba. Ai ya kamata yana gaban iyayen shi, ko yana da abin da zai ma iyayen shi. Amma ya zo a gidanka, gidanka ya zamo nan ne mafaka, to daga nan lalata yake zuwa. A makaranta ka je ka ji waye abokinsa, sai ka gamsu da shi. In kaga akwai matsala baka yadda ba. Wasu kuma abokan nasu za ga sun ɗauko abokan da sun fi nan gaba ɗan zai fi ƙarfinka, ba kuma fin ƙarfinka na sarrafawa ba, na rayuwa. Yana abota ne da 'yan gidan mala'u. Irin mun gane wannan da kyau. Allah ya ji kan babanmu malam. Lokacin da muka koma Amaru, na yi abota da wani yaro ɗan gidan mala'u ne malam. Kaga tuwon shinkafa gidansu. Tuwon shinkafa ne kawai raga-raga. In aka shi ya zo makaranta haka zai zo da irin dankalin turawan nan. Masha Allah, ga wata keke mai irin jinginan nan na baya. Zai biyo min ya makala ni a keke, jikina yana rawa an ba shirya ni ba. Nan da nan baba ya yi tsaye ya raba ni da shi. Saboda ni ma a gida ban cin tuwo, na fara. Aka yi tuwon ci, a ba zan ci ba. Jikina yana rawa, zan je in ci wanne? Ga ta shinkafa can, ga arish can da nama. To kaga wannan zaka ɗauko wata sabuwar rayuwa ce. In aka ƙyale ka nan gaba, sai ga ka ɗauki rayuwa da tafi ƙarfinka. Jama'a, ba haka ba ne ba? Ai wasu da yawa abokansu ne suka kai suka baro. Ya koma yana ƙarya, yana a ran suturu na ƙarya, kuma ba da ƙarfin da zai siya, gidansu ba da ƙarfin da za a siya mashi. Ya ari abin hawan mutane, a je a sace, ta zama rigima a gida. Ya je ya ma yarinya ƙarya, ya ce ai shi ɗan gidan mala'uwa ne, kuma ƙarya ne, ba su haɗa kowa ba. Na? A ta hotuna gidan masu kuɗi ana tura mata nan gidan wani. Akwai wanda ya je ya gama tsara yarinya, Ya ce shi ɗan gidan hakimi wane. Ta kamo hanya za ta zo yalo nan. Ta haɗu da shi a wancan titin namu, a wani ƙofar gida, kuma nan ne ƙofar gidansu. Katangan gidan kawai akwai wanda ya ruku, akwai wanda ya sujada. Ina zuwa ta gan shi, suka gaisa, cewa wane ce? Ta gaisa, ina gajiya, ba gajiya, yadda dai ta gan shi duk ya tsargu. Shi wani dama nan ne anguwanku? Ya ce a'a, nan bargan dawaki ne, na zo ne na duba su. Na zo ne na duba su. An ce ne yanzu na duba bargan dawaki, uwan shi bana ciki da uban shi duka suna ciki. Eh, kaga iyayen shi ne dawakin. To kaga wannan ya ɗauki rayuwa ce da ta wuce tashi. To duk a abota ake samun wannan. Kun gane wannan da kyau ko? Akwai wanda gaskiya ba kinin ku ba ne ba. Malai ce amma wallatul amr, amma jagororin lamari, fa humul ladina yasusuna al-umur, su ne wanda suke jagorantar lamura. Wa yaqimuna shari'a, su suke tsaye da shari'a, shugabanni. Wa yuhafizuna ala al-amn, su suke tsare zaman lafiya. Wa tattamiu alaihimul kalima, su suke hada kawunan mutane. Walidhalika qala ta'ala, da wannan ne Allah madauki sarki ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗaukar imani, adiu Allah wa adiu rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wa ulil amri minkum, sannan ku bi jagororin da aka jagorantar muku da su. Mala ya ce fa ulil amri ulama wal umara, su ma dai jagorori da ake magana su ne malamai da shugabanni. Su ma a cusa ma yaro son shugabanni. Mala ya ce wa ya asibin shadid, ya ce ya abin bakin ciki mai tsanani, an taƙa fi majalis ba'd al-muslimin al-ghiba wan namima lil ulama wal umara. Yace abin da yake aukuwa a majalisai, a wuraren zama na sashin musulmai shine giba, shine gulma, wan namima, da annamimanci, lil ulama, ga malamai, wal umara, da shugabanni. Haka za ga an zauna a majalisi ana zagi, ana cin naman malamai da shugabanni. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace wa izhar aba'i, da bayyanar da kurakuransu, wa ibraziha, da buɗata. Haka za ga an zauna duk majalisin mu, aikin mu kenan, musamman ɗan Najeriya. Duk daga baya wannan bala'in ya zo mana. Wallahi malam, idan ka kama hanya da za ku yi tafiya da manya a gida ko da babanka a cikin gida, mamanka in ta zo, babanka ya kira ka, ya kira ta, tana zuwa za ta zube. Haka ne ko ba haka ne ba? Ko buta ta je ijewa sai ta duka, ko ba shi a wajen kwanan tuwon shaka, komi nashi yana da girma. Kai kuma da ka zo wajen baba, kai ma za ka zube. In kuka kama hanya za ku fita da baba, yana gaba kana baya. Shi kuma da ya ga mai anguwa sai ya me? Sai ya zube. Ina mun gane wannan da kyau. Sai ya zama kai a wajenka yanzu mama tana da girma, amma baba ya me? Ya ɗara ta. Baba yana da girma, amma mai anguwa ya mene? Ya ɗara shi. Wannan ya sa in aka ce mai anguwa na kiranka, jikinka yana rawa. Mai anguwa, wani ba zai shigo anguwanku ya kwana ba, kai baka isa ka ije shi ba sai da izinin mai anguwa. Sai mai anguwa ya san waye, daga ina yake, me ya kawo shi anguwan shi. Sai zama muna da cikakken aminci. Gidajenmu a buɗe suke kwana, awakanmu a titi suke kwana. Akuya taimakuwa ta shiga wani gida, a zo ana cigiyanta, kaza ana cigiyanta. Yanzu ko tana shigowa Ana gaya mu wani mutum matan shi ta haihu, ana jibi suna, sai ga wata tinkiya ta shigo ta yi makuwa. Ya ce wa matan shi Allah ya ba su. A ɗaka aka jefa ta, an gama da ita. Kaga yanzu shi ɗin shine matsala a anguwa. Da duk wa'innan an samu aminci, me yasa? Saboda ganin darajan shugaba a anguwa. In aka ce yana kiran ka, jikinka ya shiga rawa, me kai? To a haka in aka ce maka ga hakimi, shi ma haka ake ganin girmansa. Ana cewa ko ga sarki, farin jini yake da shi. Kaga kowa yana son ya ga sarki ne, ya gaisa da shi a hawan sallah kawai. An cusa ma yara son shugabanni. In aka ce ko ga ɗan sanda ya ratsa anguwa, haka za ga jiki yana me? Yana rawa. Ɗan sanda ya ratsa anguwa. Dan Allah, yanzu a haka muke? A haka muke? Yanzu filayen da aka yanka nan, ka je ka tambaya duk waɗanda suka sai filayen, ka ce da Allah dai kana son kowa ya fito maka da takardan filin, ka gani akwai sa hannun mai anguwa. Mai anguwa ma ya sani. Gidajen haya nawa ne aka shigo da su? Yanzu haka wani yana gaya mai ce, wallahi malam baka sani ba, idan ka tafi daga can ƙasan Yalo, ya ce wallahi yare suna mana ƙarfi, suna yawa. Duk da irin wannan tsarin za a samu haka. Yanzu ba jami'a ne ba take shirin zuwa ba? Mutanen yankin ba suna gafale ba ne ba? Wanda inda da haɗin kai, wallahi akwai abin da za ku yarda da shi, akwai abin da ba za ku yarda da shi ba. In ma ka ga da wannan an dunkule, sai ka ga ba wannan ne maslahan ba. An dunkule ne kawai don a samu duniya. Ya za a yi mu riƙe bakan ɗin ma'aikata, in ya zo mu sa namu. Shi ne kawai. Duk wanda yake da ruwa da tsaki, wanda aka san idon shi buɗe, zai kawo issue na addini, zai kawo issue na tarbiyya, sai a kauce. Sai a ɗibo wasu 'yan boko wanda su kuma maslahan duniyarsu ne, ba an kara ba sun kai ku sun baro. In ya tara duniya, iyakan ya shallake ku, ya je Kaduna ya sai gida, ko ya je GRA ya sai gida, ku kuma ya dasa muku bala'i. Duk ba abin da yake faruwa ba kenan? Wanda yake faruwa kenan. Goron ɗaura aure ake bayarwa a gidanmu. Mu muke zuwa mu kai, iyayenmu su suke zazzagewa, sai a ce kai gidan wane, kai gidan wane, kai gidan wane. Akwai gidan da ni nike kaiwa, idan kuma na tafi na je na kai, matan mai gidan dattijiya ne, ina bata, ni kuma sai ta bani aya jiƙaƙƙe irin ayan da. To shi kuma dama ka san laifin yaro mai ƙiuya, laifin babba fa rowa. In dai babba ya zama yana ɗan yin haka, sai ka ga yaro a lokacin ya yi makin ɗin shi. To ni wannan gidan ina son a bani in je in kai saboda aya. Da na zo sai aka hana ni. Sai aka ce ba za a bayar ba. Shi an shallake shi, ba wai an ba wani ba. Na fito zaure, na zauna wurin baba mai rediyo, hankali na tashi, ya ce me? Na ce ba a bani na gidan wane ba. Sai ya ce, ɗan yaya, ya aka yi ba a ba da na gidan wane ba? Ya ce, baba, ashe baka ji abin da yake faruwa ba? Ya ce, ai wane an yanke ba za a sake ba shi goron sha'ani ba. Za a sake ba shi goron sha'ani ba. Ce me yasa? Ya ce ‘ya'yan shi biyu ‘yan mata, ya siya musu keke, suna hawa keke, suna sa gilas, suna zuwa makaranta. Wai wannan dalilin ne yasa ba za a gayyace shi wurin sha'ani ba. Ran nan na ga wata mata ta wuce na a mashin, na ce babban magana. Da hijabi ta tana murza mashin.
Gilas, keke, yara biyu 'yan mata suna hawa keke. Wannan dalilin yasa ya shigo da wani abu wanda ya saba ma tarbiyyar mai anguwa. Din girman Allah ba su zauna lafiya ba. Tarbiyyar da ya yi. Yanzu ko an bashi a buɗe, kowa duniyar shi. Wallahi ka jira gani wannan jami'an ta zo ta zauna, ina rantse maka da Allah, duk gano wannan ba ya sa ba, sai kaga duk annani sun gewaye ku. Wani ma in ya ga arha, ɗakunan matan shi zai rarraba ya hudo da su ta waje. Ai abin da ya faru a Gobirawa kenan. Abin da ya faru kenan a lokacin in ka je wurin suna zaune lafiya, amma ƙarfin foli da ta yi a wajen, kawai mutane sun ga arha, sun ga kuɗin banza. Na san wanda yake da mata huɗu, irin ginin da ɗaka da shirayi ta waje nan sai tattoshe, ya bar musu ɗaiɗai ta ciki, ya huhudo ɗaiɗai ta nan, ya ba da haya. Amma bayi ƙwara ɗaya ne, sai mazan da matan sun zaga sun shiga gidan shi. Wallahi daga haka aka waye gari ‘ya'yan shi sun lalace. Ka kuma je yanzu ka ga wannan location ɗin yadda yake. Sai da ya koma ana ƙyaman wajen. Za a ga gashi dai wa'inda suke wurin wasu ba kara ba 'yan boko ba ne, amma sun lalace da neman mata. Haka ne ko ba haka ne ba? Wallahi mu ma wannan in ba mu tsaya ba, wallahi yawanci abin da zai faru kenan. Na'am. To kaji ana jiran lokaci a ba da haya. Ka je ka buga gani, ka je gyalle su nan, su ma abin da ya faru kenan. Ƙarfin FCE, ka je ga yadda yaran suka kasance. Ina da abokina a wajen, ya taso daga anguwan Jaba ne, Sabon Gari, ji gurɓacewa irin na Sabon Gari, ya zo ya kama haya a nan. Ni da shi ya ce min dan Allah nema mashi haya a nan, ya ce wallahi duk gurɓacewan wajensu, ya ce nan ya fi. Yana nema ya zai ne ya ɗauke shi. To amma duk za ga ana zaune kawai, shi mai anguwa sai dai ya ga wani na gittawa. Da ka ga mai ɗan jan kunni ya wuce, jikinka abu jikinka yana rawa, ɗan banza ya shigo muku anguwa. Nan na za a ɗauki mataki. Yanzu ba irin waɗannan abubuwa an riga an sake su. In aka tsinci ka a irin wannan, to alaikum anfusakum. Iyakan ka tsaya ka lura, idan ka ga abin zai canza, yaranka mata maza za su lalace, to shikenan sai ka gangara irin su ɗan dirma, ka samu wasu wurare can ka zauna kafin fitinan ta zo nan. Tana matsowa kana matsawa, daga nan haka kai turunku. A ina gaya maka gaskiya, ita ce magana ta gaskiya. Ai ni ba zan iya tsaya ba, ba zan iya tsiya ba wallahi. Wallahi ina ganin abu zai lalace, ba wata wata, wallahi daga gidana zan yi siya. Ce faransa na baku lafiya, Allah ya muku albarka. Wallahi ita ce magana ta gaskiya, ni ba zan sa kaina a rigima ba. Ina gaya maka, dan magabata wallahi tashin hankali suke shiga in ƴaƴansu za su lalace. Tashin hankali suke shiga saboda wannan ɗan zai taimaka maka har lahira. In kuma ya lalace ba, yana lalacewa kai ka samu matsala. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Dole wa'ina abubuwa a dawo a ɗan kalle su, sannan kuma ya amfani da ilimi da hankali, a cire son zuciya. Kila mun gane, a cire son zuciya. Galibi duniya kawai, wani shi duniya shi kawai ke nema, ya jefa ku cikin bala'i, ba abin da ya dame shi. Kun daɗe ba ku shiga ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka ma ne ce abin baƙin ciki kenan, sai ga abin da yake faruwa kenan. Sai ga an zauna ana bayyanar da kuskuren shugabanni. Ya ce walau nazara ahaduhum ila uyubi nafsihi, da ɗayan su zai tsaya ya dubi aibin kanshi, wa ada'iha, da kurakuran da shi yake yi. Yace la faqat kathiran mimma yaqulu anhu, sai kaga ta cimma Shi nashi kuskuren ya laƙume na shugabannin ma, amma gashi kuma yana zagin su. Kun gane wannan? Wa kafa bil mar'i ithman, ya ce ya isa mutum ya zamo mai zunubi. An yi hadithu bi kulli ma sami'a, duk abin da ya ji ya ce sai ya faɗa. Mutum ya isa ya zamo mai zunubi. Wa ya asib, ya ce ya abin bakin ciki. Annal abna yajlisuna fi mithli hadhihi majalis, sai ga 'ya'ya su ma suna zama a irin wannan majalisin. Kaga majalisin indo, majalisin mai shayi, kawai an zauna a teburin mai shayi ana zagin shugabanni. Wa yatalaquna hadha kalam, suna bil qubul, suna karɓan irin wayannan kalmomi da karɓa. Ana zagin mai anguwa, ana zagin kansila, ana zagin ciyama. Wa yakburuna ala kurhil ulama, sai su taso suna kyaman malamai, wal umara, da shugabanni. Mimma yasabbabu fitna fitan, sai su rinka kyamatan malamai da shugabanni da kalmomi wanda zai sababar da fitina nan gaba. Wa tabdi, da bid'antarwa, wa tafsik, da fasikantarwa, bai gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Kila mun gane wannan da kyau. Sai kaga kawai yaro ya taso da kin malami, ya taso da kin shugaba. Ba irin wannan ne ya faru mana ba mu a ƙasar nan? Duk mun fara ganin wannan. Mutum ne ba kawai, wasu mutane ne kawai suka haɗa kan suka ce a fito zanga-zanga. Kawai wani ya ce duk malamin da ya zo ya ce kar ku fito, ya ce ku jawo shi. Ko ba haka ba ne ba? Kaga wannan kalman ya taso da ita ne, ba wai wannan ranar ne ba, a tun farko ya taso da wannan tashancin ne. Yasa ya ce duk wanda ya zo ya ce zanga-zanga ba kyau, kuma ko shi. Ako lokacin mun shirya wallahi. Allah ya ji kan Sunusi Khalil. Maganan ta fita yau, gobe zo huɗu ba. Yace wani ce wai muka ce zanga-zanga baya da kyau, amma ko ne ya ce buru uba. Eh, ya ce tabdi jai, ya ce wallahi wannan sannan da kaga abin da zai faru. Ko magana haka take, rashin tarbiyya ne. Wallahi malam, makarantar allo muke na Malam Abbas. Wallahi ala gafata malam, in aka haɗu kafin malam ya zo, hayaniyan wurin daban yake, amma da zaran ya ana za a je ana leƙawa a ga yana zuwa, ana hango shi daga mazan gudu, kowa zai mai zai na ba sai na tsu ka ji wuri tsit inda malam yake. Kawai yana zaune fa ba tare da ya ma tashi ba, amma za ga kowa karatu yake. Yanzu ba je ka gani, sai an yi da gaske. In ko malam ya zo wuce ta ƙofar gida aka ce malam, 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 kowa yana me yana son shi. Yanzu ba, yanzu liman a wannan masallacin, liman, wallahi liman yanzu baka sa ma ɗanka ya je yana son shi ba. Wani tun yanzu ya cusa ma ɗan shi ƙin liman, yana nan yana kallon shi da shi, yana jin haushin shi, yana zagin shi. To me kake tsammani? Liman da ya tsufa yake, shi kuma yaron tasowa yake. Irin wayannan bama baman mun riga mun dasa ma kan ban ma sani. Sabanin na da, uba ya sai riga lafiyayya miƙaƙƙiya ya ba ɗa ya ce ya kai ma malam. Tun a nan ya dasa ma yaron shi ma nan gaba ya yi abin da ya fi wannan. Shi yasa za ga sun taso ba su da wani sana'a sai tarbiyyan al'umma, amma ba su walakanta ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Malam Abbas bai da ɗa ko ɗaya, amma har ya kwanta ya mutu bai walakanta ba. Ina daga cikin wanda aka yi masa wanka da ƙibansa. Saboda ɗaliban ba irin na yanzu ba ne.
Wani cikin malamanmu na garin nan mashin yake da ita, tsohuwar mashin. Ya zo nan 'yan tukwane, ya shigo zai yi photocopy. Kawai ya ga wani malamin shi, shi kuma yana zaune ana mashi tafin. Yana zuwa ya ce, "Malam." Shi aka rama kallawa, ina uni, ina gajiya. Ya ga yadda yaran jikin shi yake rama da girmamawa. Ya ce, "Malam, na san baka gane ni ba." Ya ce, "Wane ne ka koyar da ni a Barewa?" Ce, "Wallahi malam, ina ta addu'a Allah ya nuna min kai." Ce, "Ai malam, ina son mu je in ga gidanka." Tashi ya buga mashin. Suna tafiya yana biye da shi, suna tafiya yana biye da shi. A wata mota, a wata moto Prelude, lokacin ana yayinta, shi yake ciki. Da ya je ya ga gidan malamin, shi, "Malam, nan ake?" Ya ce, "Wallahi nan nake." Ya ga gidan kaca-kaca, ashe gidan haya ne. Ya ga hadda yare a ciki. Ya ce, "To shi kenan malam, na gani, Allah ya sa albarka." Ya ɗauko abin da zai bashi ya bashi. Ya zo wuzin anguwan ya nemi gida, ya yi cinikin gidan yaron. Ya sake dawowa ya yi sallama da malam, aka ce yana gona. Ya butu-butu. Ya jira shi, sai gashi ya dawo da injin ban ruwa. Ya fata-fata malam. Ya kira mai anguwa anguwa. Ya ja malam, ya ce, "To wannan gidan na siya ne, kuma malam na siyan maka ne." Ya miƙa mai makullai duka, ya ce, "Kuma wannan motar da na taho da ita ta zama motar malam." Ina gaya maka malam sai dum ya ƙasa. Jikin shi yana rawa. Ga gida, ga me, ga mota. Ka san silan ɗagawa malamin kenan? Ɗalibin da ya koyar. Yanzu ka gaya mun wani malami ne wanda wannan sauti yake kai mishi, wanda ya sa ran zai ga haka? Wallahi tuni sun yanke ƙauna. Wallahi sun yanke ƙauna. A'a, yanzu da iyayen da yara an sa musu ƙinka, ko hula mai kyau ka siya, sai ka ga ɗan yana jikin shi yana rawa. Balle a ga kana gyara gidanka. Haka ne ko ba haka ne ba? Aikin haji, aikin haji wannan, wallahi aikin haji na tafi. Akwai wanda hankalinsu ya tashi. Kuma fa sun amfana da kai, hankalin shi yana tashe. Dan me zaka je aikin haji? Irin waɗannan, wannan bala'o'a ne wallahi. To shi kuma Allah da ka gan shi, ba yanda fa baya yi fa. Da arzikin da miƙawan da badawan yana wajen waye? Abinda kuma ya kaddara, wa kulli shay'in indahu bi miqdar. Akwai ƴan ɗaiɗaiku waɗanda tsakani da Allah suna da wannan haiba da wannan nagartar, amma dai aksar an wuce wannan. Ko jiya na je na yi program, ina dawowa abin da nake ce ma wanda muke tare kenan, na ce a wannan garin kana son ka tallafa ma addini, ka zama kana da na yi. Duk harkan nema je ka kutsa. Dan noman nan je ka yi, ka fi ƙarfin abin da za ka ci shekara. Sana'a ya zama kana da ɗan abin da zai rinka shigo maka duk yini, inda wata 'yar kamfanin buredi je ka ba su miliyan 1 ko 500,000, ka ce da Allah ga hannun jarinka. Eh babana, ko ba haka ba ne ba? In ka ga an jima ka ganni na kawo, to dama na yi sharan fage. Ko ba haka ba? Ga 'yar 500,000 ɗin. Ga wani ɗan kasuwa can, je ka samu 'yar miliyan 1 ka bashi, ɗan hannun jarinka. A shigar maka. Duk yini akwai abin da za ka samu, na sati ga abin da za ka sama, na wata ga abin da za ka sama, na shekara ga abin da za ka sama. To wallahi wannan ne zai baka lasisin yin ma addini aiki, baka waigen kowa.
Shi zai sa kuma kowa sai ya shafa maka lafiya. Yanzu kai da a ce muna jira wurin wani, me kake da mai? Kana ji wannan karatun zai yiwu? Wallahi baya yiwuwa. Na? Ko wannan ba zai yiwu wallahi. To daɗin abun mutum dama baka jira wajen shi ba, balle ya take maka burki ya ce maka ai kaza za a yi. A'a, data ni na sa abina, kayan social media ni na sainawa. Ina mun gane wannan da kyau. Shi ma wannan kujeran gashi ina ma da nawa na nan personal, in aka ce ba za a zauna a wannan ba na sainawa. Me ya rage ya masallaci, shi ma ga nawa can. Haka ne ko ba haka ne ba? Me ya maza makaranta, ga nawa can, ga nawa can, ga nawa can. Kaga yanzu ashe duk wani hanya na da'awa yanzu ni na tattala abina, ba mai ce min lima wa kai, yadda nake so kuma shi zai. Ba za ka bani ka'ida ba, za ka bani tsari ba, ba za ka ban lokaci ba. Yasa ga hatta karatu ba na yi tsakanin magariba da isha sai a masallaci na. Ita ce zan su kwani yadda nake so. Hatta majalisi za ga ban jefa shi a masallacin da nake da tarayya ba. Yanzu ka je ranar Juma'a bayan la'asar, bayan azur, ina da majalisin mata, zan yi karatu na ya ishe ni. Wurina ne, ba za ka ce min dan me ba. Lokacin sallah yayi ka je inda za ka. Ni kuma nan ka banni, ina da hadafi, ina da inda za ni. In aka gama ko 4:30 ne, a lokacin za a kira sallah. Biyar saura ne za a kira sallah. In kaga ka matsa ka je wani wajen ba nan ba, nan ba kai saka ce min lima wa kai ba, ba sallan ka ba ɗarinka. Ila mun gane wannan da kyau. Da ka dole ka ƙyale ni ka samun ido wallahi. Ila mun gane wannan da kyau. To kaga dan Allah wanda baya da wannan zai yi mishi? Ba zai yi mishi ba. Yanzu ba yanzu za ka zo a sa maka karatu a nan, a ce zan iya kai ƙarfe 9, ko liman da yake tafsiri guna guni nawa ake mashi? Akwai wanda wuce lokaci kawai liman yayi na yana tafsiri, tun da ya fita yau bai dawo ba. Ya ce baya ƙara bin ko juma'a ba zai bi shi ba saboda rashin mutunci. Ina mun gane wannan da kyau. To kaga ashe da yawa kuma ka je ka bi wa'inda da'awansu yayi tasiri ta irin haka ne. Ka je ka bi da kyau ka gani, ba su tarayya da kowa ba. Na rantse maka da Allah, ni yanzu hatta masallaci ina gaya maka ga nawa can a cikin gari. Kana korana ana kan koma can. Dama ina da karatuttuka na ɗorawa zan yi. Ilimin gano wannan da kyau. Makaranta na ina da na, kana matsa min gata gata gata, wata ma na nan zan ƙara ginawa kwanan nan. Kuma duk inda na je na gina sai na yi masallaci. In karantas in yi wa'azi, in karantas in yi wa'azi. Kuma yadda nake so haka zan yi gwargwadon fahimta na. In na ce shirka ba yi da kyau, fahimta na ne, waje na ne. Bid'a ba ta da kyau, fahimta na ne, wuri na ne. Kuma dole ka haƙura ka ƙyale ni. Kuma dokan ƙasa ta bani wannan lasisi. To wanda ba yi da wannan ba sai a kore shi ne ya koma ci, a kore shi ne daga nan ya lalace a banza, bai isar da saƙon shi. Wannan wallahi magana ce ta gaskiya, ina gaya maka, duk wanda yake jin zai ma Allah aiki, wallahi ya fara wannan. Sai ka tattali kuɗi ya zama kana da abinka, baka jiran kowa. Na kai shekara kusan 20 da wani abu muna tafsiri a nan, amma wallahi ban taɓa bin wani ce kawo kaza, ban taɓa ba. Inda na ga ina da shi zan yi, wanda na ga ba shi in ce ɗalibai ku zo mu, ɗaliban kuma nawa ne. To ka ji inda abin yake. Kila mun gane wannan da kyau. To alhamdulillah, an gode Allah, ka kawo naka, Allah ya sa mu gama lafiya mu ƙarshe ko. Saboda haka ya ce sai a sanya musu kyama mimma yasbul fitr ko ya ce wa tabdi wa tafsir bai gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Yace wa rubama kana hadha al-kalam alladhi yanqilu anhu akthar kadhibun. Yace da yawa maganganun da ake cewa akan shugabannin ko malamai mafiya yawa ƙarya ne, wal buhtan, da kirkira, bila hujjatin, wanda babu hujja, wala dalilin, ba dalili. In ma kaje ka bi za ga duk ƙarya ne. Yuwarjuhu ada al-islam, ya ce makiya musulunci ne kawai suke kirkirawa. Wa da wa hadhihi al-aqida as-safiya allati qamat alaiha hadhihi al-bilad wal islam ko wal islamiyya, ya ce da kuma Maƙiya na wannan aqida wanda take tsarkakkiya, allati qamat alaiha, wanda aka tsaya akan ta, wanda wannan gari ta tsaya akan ta, garin musulunci. Allah ya mana gudunmu. Jama'a, sai mu tsaya a nan, ba duk ma ana ruwa ba da tun da mun tsaya, lokacin mu ya cika. Sai dai abin da makaranta ya Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shiga fata mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah, a 'yan mintocin da muke da shi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ka matsa mun in gudu.